Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da wani ɗan ƙaramin wani bidiyo da mutane za su ga wannan bidiyon yana yawo na wani bawan Allah wanda haka kawai ba siɗi ba saɗaɗa ya ci mutuncin su Malam Adamu Ashaka da shi da Malam Haruna wanda aka fi sani da Baban Chinedu. Abin da ya sa na zaɓi na yi magana kan wannan bidiyo da wannan bawan Allah ya, wanda kamar yadda mutane suka sani, duk masu mutunci waɗanda suka san abin da suke yi sun san shi, wanda ake kiransa kamar, ban san asalin sunansa ba, amma dai ana gaya masa Kibanna, haka ne a abin nan ɗinsa, ina jin a page ɗinsa na Facebook ne ko kuma TikTok. To, wannan bawan Allah ya yi ƙaurin suna wajen zagin mutane haka kurin in ba sa ra'ayinsa. Ko shakka babu, lallai rashin mutuncinsa ya kai geji ta yadda da shi Malam Adamu Ashaka da shi Malam Haruna Baban Chinedu ba su yi masa komai ba. Laifinsa a gurinsa kawai saboda sun zo sun yi posting, sun yaba wa ɗaya daga cikin sanatoci na Bauchi wanda a yanzu yana neman takarar gwamna, shine Shehu Buba. Saboda sun yaba masa, sun ce ya taimake su a abin da ya shafi da'awarsu. Wannan shine laifin da Baban Chinedu da, ko in ce Malam Haruna wanda aka fi sani da Baban Chinedu, da Malam Adamu Ashaka, shine laifin da suka yi wa Kibanna ya kafe su ya zage su. To, wannan da tambayoyi guda biyar a taƙaice ga Kibanna. A tambayar farko, tunda Kibanna ya ce waɗancan kuɗin da su Malam Adamu Ashaka suke cewa an taimake su da shi, da suka zo suka yi godiya ga wanda ya wannan aiki, ya ce kuɗin haram ne, kuma shi ma mutumin banza ne. To yanzu tukunna, kafin na zo waccan maganar, ya kamata Kibanna tun kafin ya fito ya dinga haramta kuɗin kowa, duk wanda ya ga dama ya haramta kuɗin kowa ya halatta kuɗin wanda ya ga dama, yana da kyau Kibanna ya ba wa mutane labarin ubansa wace sana'a ya ɗaure magindi ya karatun lauyanci na boko. In kuma mahaifinsa ya rasu tuntuni, ya taso ne hannun wani, wani shi ne ya ɗaure masa gindi. To yana da kyau Kibanna ya fito ya gaya mutane sana'ar wanda ya ɗaure masa gindi ya karatu har ya zama lauya. Daga nan ne za a fara tantancewa a gane halascin kuɗin da aka biya wa Kibanna kuɗin makaranta ya zama lauya, sannan kuma ya ci ya rayu. Dole ya kama ana buƙatar wannan. Bayan wannan kuma, shi da ya zama a yanzu da yake ƙaryar lauyanci, ana buƙatar a san me sana'ar Kibanna a yanzu. Da lauyanci yake ci ko yana da waɗansu sana'o'in? Saboda da sana'ar babanka da taka yanzu ya kamata a santa duka, sai a tattara su, sai a ɗora su a sikeli. Saboda haka shine zai bayu ga idan ka fito ka ce wani kuɗinsa haramtacce ne, to kaga kai tuntuni ka riga ka wanke kanka, sana'arka da ta babanka halastaccen sana'o'i ne, ba gara ba zago. Sannan abu na uku, tambaya ta uku, shin wai shi in mutum sanata ne ko ɗan majalisa, kuɗin da yake samu da nasa da allowances ɗinsa da constituency project da ake bashi, duka waɗannan haramtattun kuɗi ne ko halattattu ne? Idan haramtattu ne, ta ina suka zama haramtattu? Idan halastattu ne, shin haramun ne mutum ya ɗiba cikin waɗannan kuɗin ya yi aikin da ya shafi addini a ciki? Domin ni na san a cikin abin da Allah zai tambayi duk wani shugaba akwai kiyaye hankali na mutane da kuma addininsu, bayan kiyaye rayuka da dukiyoyinsu. Dole sai Allah ya tambaye ka kan ya kai ka kiyaye addinin waɗannan al'umma ɗin, domin a kansa ne, dan su, dan wannan addinin ne Allah ya halicci mutane. To shin kuɗin mazaɓa, kuɗin constituency, kuɗin da ake bawa sanata, bai da yanci a cikin kuɗin ya ɗiba ya yi mutane aiki kan abin da ya shafi addinin su? Idan bai da yanci, in haramun ne ai wannan, Kibanna ya zo ya ka dalili ƙarƙashin ayar Alkur'ani da hadisin Annabi, ba da hauka ba irin wanda ya saba. Abu na huɗu, tambaya ta huɗu: a musulunci ba a neman taimako? Ba a neman taimako a musulunci? Shine tambayar. Idan Kibanna ya ce ba a neman taimako, ya kai a Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa: "Man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira."
Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah da kansa yake neman, ya shelanta cewa wa zai kawo ya wa zai ba Allah rance. Rancen shine wa zai sa kuɗin sa wajen taimakon addinin Allah. Ma'ana Allah ya nemi agaji ba dan ya gaza ba. Allah ya ce a taimaki addini ba dan Allah ba zai iya ba. Bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yawanci duka yaƙe-yaƙe da aka dinga fita, Annabi yana tashi cikin sahabbai ya fara neman taimako, a fara haɗa kuɗi kafin a tafi wannan jihadi din, domin jihadi sai da kuɗi. A lokacin da Allah da kansa ya nemi a kawo agaji don taimakon addini da kuɗi da duk abin da za a iya kawowa, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine magwajin mu, shine abin da fitilar haskawan mu, a lokacin da yana raye, duk sanda za a tafi jihadi da sauransu, in akwai buƙatar neman taimako, za a tashi a nema a haɗa. In an haɗa, sannan a san yadda za a yi a ƙara dawakai, a sai abinci, a yi waye waye, sannan a ɗunguma a tafi jihadi. A lokacin da Annabi ya yi wannan, a lokacin da Kibanna zai buɗe baki yana zagin su Adamu Ashaka, kana ce musu macuta, wallahi tallahi kai kan ka kai makura a cikin yan iska tantagariya ma kuwa. Ka ce wai ba dan Allah su Adamu Ashaka suke yi ba, ba dan Allah suke ba, saboda sun buɗe foundation, sun sa account number su da sunansu kamar yadda ka faɗa a bidiyon ka. Yanzu kurin dan mutum yana aikin irin su Adamu Ashaka, ai kai ka cika matsiyaci. A ce mutum yana aikin irin su Adamu Ashaka, a ce har a cikin musulmai akwai wanda zai fito. Tambaya ta biyar saboda kan na manta. Wai da Allah, kai me kake, kai me ka taɓa wa addini, kuma a yanzu me kake wa addini? Ko sai irin wannan iskancin? Ki banne ya faɗi abin da ya wa addini irin wanda zamu gane cewa su Ashaka ba su yi aikin komai ba, kuma abin da suke yi ƙarya ce. Amma saboda mutumin banza ne kai, kai dan haram ne. Yanzu duk wannan abin da su Adamu Ashaka suke yi, kai a gurinka tunda sun fito sun ce Shehu Buba abokin gabarka, kuma in ba kai mutumin banza ba ne, kusan yanzu a kotu ma shari'ar ta koma shirme. Wani lokacin kuna shari'a da mutum akan abin da ka faɗa a kansa na ƙila wakala, har yanzu baka tabbatar da dalili ba, shari'a ba ta je ƙarshe ba, ka fito ka ci gaba da kiran mutum da wannan sunan cewa ɗan ta'adda ne shi, sai ka zo ka raina mutane ka ce wai yan comment section ne suka faɗa ba kai ba, saboda ka ɗau kowa ɗan iska irin ka. Waye za ka iya dabara? Kai wai tukunna ma tukunna ɗan wani ƙauye ne kai a Najeriya, a arewacin Najeriya? Ka ƙi ka gane cewa kai wallahi summa tallahi baka da wata wayewa, ba gidaje ne kai typical. Ina wayewa take a irin rayuwarka? Duk mutumin da kuka yi mu'amala da shi, duk mutumin da za ku yi wani abu da shi, idan har ba zai bi ra'ayinka ba, kai a matsayinka na kana ganin kafi kowa wayewa, ƙarshe sai kun rabu dutse hannun riga. Yanzu irin su Muhammad Sunna dan Jos ɗin nan, wanda a da babu irin taimakon da bai baka ba a harkar social media ka, babu reposting din da baya maka, amma ƙarshe saboda ya saba da ra'ayinka, ba kula ba fa taba kai ba. Haka kurin din ya zo ya yi addu'a akan mutuwar Buhari, ka dinga zagin bawan Allah nan, bai maka komai ba saboda dan iska ne kai. Haka kuka yi da Dr. Hussein na Libya ɗin nan. Dr. Hussein na Libya, na rantse da Allah, abin da ya maka ko ubanka inda yana raye lokacin da aka kama ka, abin da Hussein ya maka ko ubanka wallahi bai ma ba. Amma Usaini a rana ɗaya sai maka bidiyo, sai bidiyo biyar yana ragargazar waɗanda suka kama ka. A wayan ka fito saboda kai ka nuna duniya kai dan haram ne, kai baka rama halacci. Saboda haka Usaini ma sai da kuka haura da shi, wanda ya kamata Usaini ko ubanka ya dinga kafe kyamara yana zagi, wallahi bai isa ka kalli, ya kamata ka daga masa kafa. Amma kai baka halacci, kai ba dan halak ba ne, baka halacci. Saboda haka to mu abin da zamu gaya maka, in kana ji da kai dan iska ne, ba kai kana ganin cewa kai wai kai waye ne a haka. Ni wala tun da nake ban taba ganin bagidaje da kikin, in lauya ne kai da gaske, ban taba ganin bagidaje da kikin lauya irin ka, da kiki bagidajen lauya irin ka. In kai lauya ne ma, Allah ban taba ganin irin ka ba. Me laifin su? Me suka yi? Shehu Buba da ya taimaka musu, kai me hujja ka wanda yake nuna maka cewa kuɗin Shehu Buba dukkanin su haramtattun kuɗi ne? Kai kuɗin babanka halattattu ne? Ka fito ka gaya mana sana'ar babanka, ka fito ka gaya mana kuɗin da aka kashe maka kai makaranta, ka fito ka gaya mana me sana'ar ka kai a yanzu, masu ɗora ta a sikeli. Ka ɗauko ɗan iska irin ka. Mutane su je su ga mutane suna cikin da bikin sallah akai, amma mutanen nan suna ƙauyukan masu bautar dodo, suna can suna ƙoƙarin musuluntar da mutane, a lokacin da baka iya taimaka musu da komai ba. Amma saboda baka da mutunci, kana fitowa kana cewa da masha kada tare da shi da ku da shi kuke ku da shi da kai da shi kuke jihadi, ko da kai da shi kuke gwagwarmaya akan wa'annan azzalima. Kai akwai azzalimi, akwai wanda fi ka zalunci, akwai azzalimi irin ka? Duk wanda ya saba ra'ayinka sai ka zage shi. Akwai ƙarshen zaluncin da ya wuce wannan? Kai kana so ka nuna mutane dan iska ne kai. Wannan shine ƙarshen zalunci, duk wanda ya saba ra'ayinka sai ka ci mutuncinsa.
Shi wanda mutumin da kuke rigima da shi, Shehu da kuke rigima da shi, me ya tsare maka? Menene ya tsare maka? Kuma wannan 'yan comment section ɗin kakkare na mutane hankali kamar da su ba su abin da suke ba. Yaranka ne fa. Wallahi majority waɗanda suke shiga comment section su faɗi irin waɗannan maganganun, in an yi magana kansu Shehu Buba, yaranka ne. Kai ka san mun sani. Wannan iskancin ko ni yanzu zan iya, kuma ina da kuɗin da zan yi. Ka je ka ɗebi yara ne kurin, ka sai musu wayoyi kurin kamar mutum 10, ka sa su dinga attacking ɗin mutumin da kai baka ƙaunarsa. Haka ba haka kake yi, ɗin iska kawai. Saboda haka kuma sa da masha ka muna roƙa musu Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa, kuma Allah ya taimaki duk wani mai taimakon su, ko wane ne. Kuma irin ku da kuke ƙoƙarin ku ci mutuncin su, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala Allah ya wulaƙanta ku duniya da lahira, domin kai mutumin banza ne kai. Kuma na yi imani har ga Allah, lokacin da Shehu Buba ya bar APC, na rantse da Allah, da SDP ya shiga jam'iyyar Al-Mustafa, ba za ka ci gaba da zagin sa ba, ba za ka ci gaba da zagin sa ba. Haka Adamu Ashaka, inda ya fito ne ya tsine wa Shehu Buba a wancan bidiyon da ya na cewa Shehu Buba ya taimake su, na rantse da Allah, Adamu Ashaka yabansa za ka yi, mutumin banza kawai wanda bai san abin da yake ba. Saboda haka ka kama kanka wallahi, ka je ka facing ɗin shari'ar da kuke da mutum. In ka isa, kana da dalilai akan abin da kake zargin sa da shi, akan abin da ka faɗa aka kama ka, ka je ka kawo dalilai a kotu. Amma kuna shari'a da mutum ba ko kai ƙarshen shari'a ba, kana ci gaba da zagin shi. Wallahi shi ma ba da gaske ma yake shari'a da kai ba. Barka yi wallahi, barka yi, na rantse da Allah barka yi wallahi. Sun mata wallahi a wannan arewacin Najeriya dan ba irin Shehu Buban ba, in wani ne yadda yake da damar da Shehu Buba yake da ita, sanata ne shi, yana da kuɗin da Shehu Buba yake da shi, in an ce kai masa irin wannan abun, wallahi ba za ka fara ba, da sai ka gane uban ka ma wallahi, da sai da na sanin haihuwar ka wallahi. Amma kawai ka samu mutum kawai, ka samu mutum kawai laushi laushi kurin, mutum yana ɗaga maka kafa, yana ƙyale ka, kai kana so ka fito ka nuna duniya kai ɗan iska ne. To saboda haka wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. Muna gaya maka, wallahi baka isa ba, ƙarya kake, kayi kaɗan, kayi ƙanƙanta.